Faɗa ɗabi'a ce mara kyau, amma akwai ranar da take da amfani. Da aka fushi, kamar yadda Nana Aisha take cewa Annabi alaihi salatu wasalam baya fushi dan an taɓa shi, amma yakan yi fushi idan an taɓa Allah. Kun ga ashe fushi yana da rana, kuma fushi ba shi da rana. To abinda zaki juya fushin ɗanki ya zama fushin akan kansa ne, ba akan wani ba. Ya fushi idan bai yi ƙoƙari ba, ya fushi idan bai sallah ba, ya fushi idan aka fi shi ƙoƙari ko aka fi shi ƙwazo ko aka fi shi jarumta. Fushin ya koma kansa yake wa, ba wani yake wa ba. Amma mai fushi mafi yawansu su suke zama 'yan ta'adda, masu kashe mutane, masu buge mutane, masu sara, masu suka, masu amfani da makamai. Duk waɗannan fushi in yayi yawa yana da muni. Kuma ki dinga zaunarsa kina lallashinsa, kuma ana kara fushin, kuma ana juya masa shi zuwa amfani, kuma ana haɗa masa da addu'a. Haka ke ma mai saurin fushi, in kin yi fushi ki shiru. Daga cin abin da ke taimaka mutum ya fushi ya iya yin shiru. Laysa shadidu bisura'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce ba mai saurin kada mutane ne jarumi ba. Ka ɗauki mutum kanana da ƙasa ba shine jarumta ba. Kai fushi ka mallaki kanka. Me mallaka kanka? Kakkai aiki, kakkai magana in kai fushi. Duk in kai fushi kai shiru kawai. Ka dinga inna lillahi wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan a tsaye kake ka zauna. In ba ka je kai alwala ka tada sallah, ko ka buɗe Qur'ani ka fara karatun Qur'ani, zaka ji fushin ya tafi. Annabi alaihi salatu wassalam ya hango wani mutum ya tada jijiyan wuya yana ta fushi zai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na san wata kalma da zai faɗe ta da ya samu sauƙi. Aka ce me zai faɗa? Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Aka gaya masa, ya ta faɗa, sai fushin ya tafi. So fushi matakin farko, in kai fushi kai shiru, saboda fushi so yake an giza ka ka yanke hukunci. Yanke hukuncin nan bil qawli aw bil fi'li, ko ka aikata ko ka faɗa. To kakka ce komai, ka kuma ka aikata komai. In kai fushi kai shiru kawai ka tsaya. Sannan sai ka fara ta'awizi da basmala da karatun ayatul kursi. Sannan a tsaye kake ka zauna. Sannan kuma ka je kai alwala ka tada sallah. Shine babban abin da yake kauda fushi. Kai alwala ka tada sallah. In ka tada sallah a cikin sujjada ka gaya wa Allah ya rage maka zafin zuciya. To Allah ya rage mana. Na'am.
Wannan tana tambaya ne cewa wata ‘yar uwarta ta matsa mata cewa sai ta ba ta magani na mallakar miji. Saboda haka sai ta yi amfani da ruwan Zamzam, ta karanta mata Fatiha, sai ta ba ta sha a matsayin maganin mallakar miji. Bayan kwana 2 sai ta dawo ta ce dai a ƙara mata maganin nan ya yi tasiri.
Alhamdulillah. Kuma tabbas maganin mallakan mijin ne. Domin ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Yanzu da zaki ɗau Zamzam ki ce ya Allah, ina da zafin zuciya, ina da fushi, ina da faɗa. Allah ka sa in na sha Zamzam ɗin nan ka cire min waɗannan munana abu. Wallahi kina sha sai kiga sun tafi. So da Annabi ya ce lima shuriba lahu. Akwai wanda ya je ya ce Allah, ni so nake in zama wani babban malami wanda aka yi a yankin mu sunansa kaza. Allah, in na sha Zamzam ɗin nan ka mai da ni irinsa. An ce ya fi shi, sai da ya fi shi ma. Al-Imam Suyuti da malamin sa Bulqini. Haka na akwai wanda ya ce Allah, ni kuma ciwo gare ni an rasa magani. Allah, in na sha Zamzam ɗin nan ka cire min ciwon nan, sai Allah ya cire masa. Akwai wanda ya ce ya Allah, an ce ranar alkiyama za a ji kishirwa, kuma babu ruwan da zai kosar da mutum sai ruwan Zamzam, a sai ruwan Kausara. Ya Allah, na sha ruwan Zamzam, ka kare ni daga kishirin ranar alkiyama. So mutane kowa ya sha Zamzam da manufa iri-iri, wani da manufar karatu, wani da manufar ƙoƙari, wani da manufar kaza. To ke ma in kin sha da niyyar ba wai mallakan miji ba, ni ba na so a dinga amfani da kalmar mallaka, zaman lafiya da miji. Saboda in ka ba mace dama ta mallaki mijinta za a shiga nga. Me ma'anan wa ku me kuke so ne? An kawo muku kuɗin cefane, an kawo muku abin nan, duk kuɗin da aka samu ku ake kawo, me kuke so to? Abin da kuke so wannan kuma mafi yawa baya samuwa. Abin da mace take so, ta ce yi ka yi, ta ce bari ka ce na bari. Kun ga ba mai gida kenan, ba mai gida. Alhaji ya ce ina zo hajiya, gani nan gani nan, ya rugo da gudu. Wani wai aka ce kai ku fita ku ce ya zo. Yara suka ce baba ana kiranka. Ta ce kai ku je ku ce na ki ba zan zo ba. Har sun tafi ce kai ku tsaya ku dawo, bari in je in faɗa da kaina.
Wai ya tafi, bari ya je ce ba zai zo ba da kansa. Ya zo kenan ko? To, abin da kuke so ɗin nan fa ba zai yi ba gaskiya. Amma in so in zaman lafiya kuke so, ki sha da niyan Allah ka bani zaman lafiya da mijina, Allah ka sa in bashi haƙƙinsa, Allah ka sa ya bani haƙƙina. Domin wancan matakin da kuke son ku mallake mu, zalunci kuke so mu yi a kanku. Zaluncin da kuke so mu yi a kanku shine in ana da abokiyar zama a wulaƙantar da ita, in ana da uwa a wulaƙantar da ita, in ana da dangi a wulaƙantar da su, sai abin da kika ce. Akwai wanda ma saboda san da yake wa matarsa, babarsa ma sai ta yi roƙo a wajen matarsa take samun wani abu. Sai uwarsa ta zo ta ce wa matarsa, dan Allah ki gaya masa, dan Allah. Ta ce, "Ok, to zan duba baba, ba komai, zai zo insha Allah." Sai ta ce, "Kwana biyu bai zo ya gaishe ni ba hajiya." Ta ce, "Bai zo ba? To ba zan turo shi hajiya, ba komai, ya haƙuri hajiya, zai zo." Sai ya zo ta ce, "Kai ashe baka je ka gaishe da hajiya ba?" Ya ce, "Wallahi ba suka ce." Ta ce, "Maza ka je ka gaishe ta, ta gaya min." Sannan sai ya je ya gaishe ta. In wani abu take so uwa, sai ta zo ta samu matar ta ce, "Hajiya, wallahi abubuwan kayan abinci na ne ya ƙare." Ta ce, "Ah, yanzu ya ƙare, amma dai bai kyauta ba. Hajiya ki yi haƙuri, insha Allah za a kawo." Ya zo ta ce, "Kai yanzu baka je ka kai hajiya kayan abinci, maza ka je kai mata." Magana mata kawai yake ji. Ƴan uwansa da danginsa ba su da iko su zo gidan sai in sun gaya mata. In ko ba su gaya mata ba, sun zo ta ce ba zai sako ba, ko ba zai sako din ba, har su gaji tafi. Yanzu wannan dan Allah bata sa shi a wuta ba? Bata sa kanta a wuta ba? To kun ga inda irin wannan kuke so, to mu ba ma san Allah ya baku irinsa. Kada Allah ya baku ku mallake mu. Amma an so kuke ku mallake mu dan a zauna lafiya, haƙoƙinku da Allah ya ɗora mana mu baku, kuma haƙoƙinku ku bamu. In za mu karkace mu yi ba daidai ba, ku saita mu. Yanzu akwai wata take ce mun, malam, miji, tace mijina na kira na ce masa gaskiya abin da kake baka kyauta. Yace mene? Tace abokiyar zama ta gaskiya baka kyautata mata tsakani da Allah. Wasu kwanakinta ne ma sai ka ɗauko ka kawo min. Wannan fa halaka ka zai ya halaka ni, kuma alhakinta ba zai ban mu ba. Wallahi ta man nasiha tace ya gyara. Dan Allah yanzu wannan ba mutum ya arziki bace. Yanzu wannan dan ta mallake ka ai ba wani abu. Tunda saita ka za ta yi akan daidai. Amma wacce za ta mallake ka daga ‘ya'yanta sai kanta sai danginta kawai, da danginka da ɗaya matarka da sauran ‘ya'yanka da iyayenka, ta kore su daga gidanka, ta kore su daga jikinka, ta kore su daga arzikinka. To wannan ai halaka ce. Prof, akwai wannan mallaka ta yi daidai? To ka gani, to da haka Allah kada ya ba ku iko ku yi mana irin wannan mallakar. Ku ce amin da ƙarfi. Dan ga wata can ta ƙi cewa amin. To shi kenan.
A kusa da wannan tambayar, akwai wacce take tambaya cewa shin ya halasta mijinta ya kusance ta alhali ba ita ke da girki ba?
To wannan kala biyu ne. Akwai mijin da yana da mata mara lafiya ko tana al'ada, shi kuma ba zai iya haƙuri ba saboda tsawon lokaci. To zai iya tara matansa biyu ya ce musu, to idan waccan lokacinta ya tsawo da yawa, to zan iya zuwa lokacin wurin waccan. Idan wannan ma lokacinta ya tsawo da yawa, zan je wajen waccan. Saboda haka kowace ta san cewa ba ɗaya kaɗai ake wa ba, dama matsala a ce ɗaya kawai ake wa. In ko za ka je lokacin waccan, to ya kamata lokacin waccan ma ka je karama mata. Abin da ake ƙi, mutum ya zama mace ɗaya yake wa haka, bayan kwanakinta a ƙara mata da wasu lokuta na rana. Akwai wanda kullum ya taso ofis sai ya biya gidan ɗaya matar, sannan yake wucewa ɗaya gidan. Kenan kaga kullum tana da kullum ita. Idan wata ne, wannan tana da kwana 30, wannan tana da kwana 15. Saboda kullum bayan an je an kwana a gurinta, kuma sai an je gurinta an ci abincin rana, zaka wannan ta gama girkinta ya zo ya ce ya ƙoshi, ko ya ɗan ci kaɗan. Kuma ya dawo ya je wajen waccan sun yi mu'amala aure, ya zo nan ya gaji, ya zo ya mata bacci, ya safi rabu ya shashafa ya ce bai da lafiya. Wannan yana ga wayo yake kashe kansa yake yi, don alhakinta Allah yake rubuta masa. Saboda haka in mutum zai iya yin balance, abinda za ka yi a nan shi za ka yi a can. In ka ɗau kwanan wannan, ita ma wannan ka ɗau kwanan ta ka kai wa waccan. Ranar da wannan ta ce an ɗauka min kwana, ki ce ke da aka kawo miki kwanan wance, ke me yasa bike magana ba? Kin ganki nan da wani idan ki yana zazzarewa. Ko? Amma in ba za ka iya wannan ba, to ka raba kwana daidai, lokaci daidai. Kada ka ɗauki lokacin wannan ka kai ma waccan, kada ka ɗauki waccan ka ɗauki wancan, sai inda izininta.
Akwai za ta ce na baka izini, ba ni da lafiya, ko ina da yara, ko ina da baki, tafi can. Ko ba a yin haka? Yau ta ce ba na yi baki sun zo za su kwana 2, kuma ga yara, ga ɗakunan mu a mammatse, da na roƙe ka ka je can, ko kuma kaza kaza. Ana samun mata in suna da fahimta suna irin wannan. Amma wata wallahi yadda kika san haukacewa, wata bugo ta ce malam munafiki ne, kafiri, azzalimi. Nace me ya faru? Kwana na ya kai can. Nace ina yake? Tace gashi nan kusa da kai yana jin ka. Nace ba ni shi. Nace kai ya aka yi haka? To la malam tsotsayi aka samu. Nace kuma aka kama ka ba? Nace to yanzu ya za a yi? Yace malam tun ɗazu nake ba ta haƙuri ta ki hakura. Nace to hajiya yanzu ya za a yi? Tace gashi nan malam yi masa wa'azi. Nace ai na gaya masa shi dan wuta ne shi in bai tuba ba. Ai nace na ma kaca kaca, amma yanzu dan Allah ke haƙuri. To wallahi ko na haƙura sai an rama min kwana. Nace za a rama miki. Kwana nawa yake yi? Tace biyu yake. Nace uku zai yi, za a rama miki. To kaji malam ya ce uku za ka yi? Ce eh uku za yi. Sai nace in ka je can kuma ka bani waya a kashe matsalar can, wannan ɗayan ma sai ya zama rigima a can. Nace in ka je can ka kira ni, in ta ce me yasa kai kwana uku, kirawo ni ka haɗa ni da ita, zan gaya mata kwanan da aka baki ne aka rama a can. Yauwa, ke kika fara satar kwana aka rama a can. To
Wannan ita ma bayan addu'a da fatan alkhairi, a cikin karatu malam ya faɗi wanda suke da yara maza da yawa, mace ta biyo ko mata da yawa namiji ya biyo. Ita ta ce tana da yara maza har guda biyar, kan wasu karama ita ce ta mace a cikin su, sannan kuma takan tafi islamiyya ta bar su tare. To yarinyar ta kan ɗauki ɗabi'u na yayin ta maza, saboda haka take neman shawara a gurin malam.
To gaskiya ki dinga tafiya da ita islamiyyan, ko idan akwai babaki ko wata ƴar uwarki da take ƴan uwa mata, ki ɗauke ta ki dinga kai ta can. Saboda kuma bai kamata ma ki dinga barin su su kaɗai babu kowa a gidan ba. Ki samu wata ta dinga zaman miki kafin ki dawo. An gane ko? Ki daina barin su su kaɗai, ba a san a bar yara su kaɗai, ko su fita su kaɗai ko a ba su su kaɗai, kowanne yana da nasa hatsarin. Barin su su kaɗai kin ga ba shugaba, kowa yaro ne. Da haka aka tashi za a yarinta, yarinta kuma akwai wauta, akwai hauka da yawa a cikinta. Akwai kuma ba mai kwaba, ba wanda zai gama mona abu ya kwaba. Sannan sun fita kuma su kaɗai su ma matsalar ce. Saboda haka kake kuskir ƴaƴanki su dinga fita su kaɗai, ka kuma ki dinga barin suna zama a gida su kaɗai, a dinga barin babba a tsakaninsu wanda zai dinga ganin me suke faɗa, me suke aikatawa, yana yi yana kwaɓar su.
Allah ya saka da alheri. Wannan tana tambaya cewa miji ne ya aure mace wanda tana da yara biyar wanda ba yaran sa ba ne. To in ya tashi ya siyo abu a gida yana rabawa daidai da yaran shi da yaran da ba nashi ɗin ba wanda wancan matar ta riƙe shi. To wasu a cikin gidan ba su jin daɗin haka. Shin ko zalunci mijin yake yi ko kuma dai daidai ne ya ci gaba da yin haka?
Wallahi wannan mijin Allah saka masa da alheri, ni na daɗe ma ban ji irinsa ba. Na daɗe ban ji mijin da ya auri mace kuma ya ɗauki ‘ya'yanta kuma ya riƙe su har ma yake daidaita su da ‘ya'yansa ba. Wallahi wannan mutumin Allah ya bashi aljanna. Ya yi jarumta. Na sha ni matsala ma nake samu mutum ya auri mace ya ce baya son ‘ya'yan, ko kuma ya ce sai ya raba ta da ‘ya'yan, ko ‘ya'yan su zo gida su ta ganin wulaƙanci har su gudu ma, saboda ba shi ya haife su ba. Amma wannan mijin wallahi ya kyauta kuma ya yi daidai, kuma Allah ya masa albarka, Allah ya wanakin albarka, ya wanasa albarka. Kuma abin da ya daidai ya yi, domin waɗannan yara da yake riƙewa a matsayin ‘ya'yan riƙo ko marayu ne ko ma babansu yana nan, kuma ya haɗa da uwarsu, wannan ya nuna mutumin arziki ne, kuma Allah zai wa nasan albarka. Saboda haka ke bai yi laifi ba da ya daidaita ‘ya'yansa, ai ya fifita sun ma shi ne, in ma zai fifitan ƙara ya fifita nakin akan nasa, domin nasan na riƙo ne, na amana ne. Saboda haka ya kyauta ƙwarai da gaske, Allah saka mata da alheri. Ke kuma Allah ya baki ikon ki riƙe su gaba ɗaya da nakin da ba nakin ba.
Sauran masu tambayoyi da wanda suka rubuta addu'o'i, da Allah su yi haƙuri saboda yanayi na lokaci. Wanda suka ɗauki muhimmanci a cikin karanta ba wai sauran ba su da muhimmanci ba. Muna ba da haƙuri a kan haka, sannan muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, ya Ci gaba da karantar da mu, Allah ya amfanar da mu da iliminsa, ya kan iyayensa, ya ɗaukaka darajar. Allah ya albarkaci zuriyarsa. Allah maɗaukakin sarki ya fi mu sanin bukatunsa na alkhairi, Allah ya biya masa.
Kafin a rufe da addu'a, Alarama zai karanta mana Suratul Tahrim. Daga nan kuma sai mu addu'a, duk mai masu bukatun gaba ɗaya kowace ta kudire bukatarta a zuciyarta. In mun zo za mu yi addu'a mai tawassali akan kowa, Allah biya masa buƙata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الناس
Ya ayyuhal ladzina tubu ila Allahi tawbatan nasuha.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ضرب الله مثلا للذين
Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة نوح.
ضرب الله مثلا الذين كفروا امرأة نوح.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم.
To ayi wa annabi salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassali da sunayenka masu girma da siffofinka maɗaukaka, da sunayenka mai girma wanda an roƙe ka da shi kake bayarwa, in an nemi tsari kake tsarewa. Allah, muna roƙonka ka biya wa kowa a nan buƙatarsa ta alheri. Allah, duk wanda yake cikin damuwa ka fidda shi, wanda yake cikin farin ciki Allah ka dawon masa da farin ciki, wanda yake cikin baƙin ciki Allah ka yaye masa, wanda yake da ciwo Allah ka bashi lafiya, wanda yake da lafiya Allah ka ƙara masa lafiya, wanda yake fama da wata larura Allah ka yaye masa, waɗanda suke zaman lafiya da mazansu Allah ka ƙara zaman lafiya a zaman aurensu, ka sa mazansu su ba su haƙƙinsu, ka sa su ma su ba mazansu haƙƙinsu. Waɗanda suke samun matsala daga mazajensu Allah ka daidaita tsakaninsu. Waɗanda ba su da aure Allah ka ba su maza na ƙwarai. Waɗanda suke da ‘ya'ya shiryayyu Allah ka ƙara musu shirya. Wanda suke da kangararru Allah ka shirya mana da su. Wanda suke da ‘ya'ya maza Allah ka sa su zama mazan arziki. Wanda suke da mata Allah sa ka zama mata su zama mata na gari. Allah, wanda suke fama na tattalin arziki Allah ka gyara musu. Allah ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana dukiyarmu, ka tsare mana rayuwarmu. Allah kai wa ‘ya'yanmu albarka, kai mana albarka, kai wa gidajenmu albarka, kai wa kasuwancinmu da sana'o'inmu albarka da makarantunmu da iliminmu. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu abin da lafiya za ta ci. Allah, muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin kanka. Wanda iyayensa suka rasu Allah ya ji kansu, wanda suke da rai da mu da su Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.